Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
An ga gawar wani ɗan ƙasar Isra'ila da aka harbe har lahira a wani gari da ke arewacin yammacin kogin Jordan da safiyar yau Asabar, a cewar sojojin Isra'ila, yayin da tashin hankali ke ƙara yin muni a yankin da aka mamaye. Jama'an Ukraine sun ce Rasha ta kaddamar da wasu sabbin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a wani hari da ta kai a cikin dare a Ukraine a yau Asabar, lamarin da ya lalata cibiyoyin makamashi a kudu maso gabashi da yammacin ƙasar, tare da jikata akalla ma'aikatan makamashi biyu. Wani jirgin ruwan Amurka mai amfani da makamashin nukuliya ya isa Koriya ta Kudu yau Asabar don gudanar da wani atisayin horon soji domin tunkarar barazanar da Koriya ta Arewa ke yi da alakar ta da Rasha.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanninmu, za ku ji cewar ma'aikatar cikin gida ta Jamhuriyar Nijar ta haramta ayyukan wasu kamfanoni masu zaman kansu waɗanda suke kula da harkokin tsaro a duk faɗin ƙasar.
Ka san abin da shi tsaro, ita gwamnatin tana yiwa akwai wani renseignement da ya zo mata a bisa kan wannan ma'aikatocin. Kai tsaye a tsaye da ma'aikata haka da mutane wajen ɗari nawa ko kuma wajen mutum nawa. Amma in ya zamanto ita gwamnati duk abin da zai raunana mutuncin ƙasa ko darajarta, ba za a tsaya ba a waiwaya ko kuma a saurara ba su kan irin abin.
Haka kuma za ku ji cewar manazarta a Ghana na ƙara nuna damuwarsa akan yadda ƙananan makamai ke yaɗuwa a ƙasar yayin da ƙasar ke shirye-shiryen gudanar da zaɓe.
Ya kawo tangarda in dai ba tashi an da mataki a duba yadda za a yi a rage adadin, in ma a yi ma mutane magana su fito da shi ya so a rajistan.
Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafa da shirin A Dawo Lafiya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko. An ga gawar wani ɗan ƙasar Isra'ila da aka harbe har lahira a wani gari da ke arewacin yammacin kogin Jordan da safiyar yau Asabar, a cewar sojojin Isra'ila, yayin da tashin hankali ke ƙara yin muni a yankin da aka mamaye. Ma'aikatar sojin ta tabbatar da mutuwar mutumin ne bayan wani mummunan rauni da ya samu a garin na Kalkiliya, inda yanzu dakarun Isra'ila ke aiki a wurin. Sanarwar ta yau Asabar na zuwa ne wuni guda bayan da sojojin Isra'ila suka harbe wasu mayaƙan sa kai har lahira a yammacin kogin Jordan. Sai dai babu wani ƙarin bayani da aka yi wa jama'a. Tashin hankalin na ƙara rancaɓewa a yammacin kogin Jordan tun bayan ɓarkewar yaƙin Isra'ila da Hamas a watan Oktoban bara. Tun wannan lokaci hare-haren Isra'ila ya kashe Falasɗinawa 549 a yankin, a cewar ma'aikatar kiwon lafiyar Falasɗinu wadda ke bibiyar kisan. A daidai wannan lokacin, Falasɗinawa a yammacin kogin Jordan sun kashe akalla Isra'ilawa tara, ciki har da sojoji biyar, a cewar alƙalumar Majalisar Ɗinkin Duniya. Jama'an Ukraine sun ce Rasha ta kaddamar da wasu sabbin makamai masu linzami da jirage marasa matuka a wani hari da ta kai a cikin dare a Ukraine a yau Asabar, lamarin da ya lalata cibiyoyin makamashi a kudu maso gabashi da yammacin ƙasar, tare da jikata akalla ma'aikatan makamashi biyu. Rundunar tsaron sararin samaniyar Ukraine sun harbo makamai masu linzami 12 a cikin 16 da duk jirage marasa matuka 13 da Rasha ta kaddamar a wani farmaki mafi girma na biyu a wannan mako, in ji dakarun saman. Ƙararrawar faɗakarwa a yankunan Ukraine sun ɗauki tsawon sa'o'i da dama a tsakiyar dare suna kaɗawa. Ma'aikatar samar da wutar lantarki ta Ukrenergo ta ce na'urori a cibiyoyin wuta a yankin Zaporizhzhia da ke kudu maso gabashin ƙasar da kuma Lviv a yammacin ƙasar sun lalace sakamakon hare-haren. Ma'aikatan makamashi biyu a yankin Zaporizhzhia sun jikata kuma an kai su asibiti, in ji sanarwar. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani jirgin ruwan Amurka mai amfani da makamashin nukuliya ya isa Koriya ta Kudu yau Asabar don gudanar da wani atisayin horon soji domin tunkarar barazanar da Koriya ta Arewa ke yi da alakar ta da Rasha. Isowar rukunin jirgin ruwan USS Theodore Roosevelt a Busan na zuwa ne kwana guda bayan da Koriya ta Kudu ta gayyaci jakadar Rasha don nuna rashin amincewa da yarjejeniyar da aka cimma tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un a cikin wannan mako, wanda ta yi alkawarin ba da taimakon kariya ga juna idan an samu barkewar yaƙi.
Koriya ta Kudu ta ce yarjejeniyar ta da barazana ga tsaronta, sa'annan ta yi gargaɗin cewa za ta iya aika makamai zuwa Ukraine don taimakawa wajen yaƙi da mamayar Rasha a matsayin martani, matakin da ba shakka zai lalata dangantakarta da Moscow. Bayan ganawar da hafsoshin tsaron su suka yi a Singapore a farkon watan Yuni, Amurka da Koriya ta Kudu da Japan sun sanar da wani sabon shiri na Freedom Edge, sabon atisayi da aka shirya da nufin ƙara ƙaimi ga haɗin gwiwar ƙasashen a fannonin aiki daban-daban da suka hada da tsaron sararin sama da na teku da ɓangaren yanar gizo.
An jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu shiga babin rahotannin namu. Ma'aikatar cikin gida ta Jamhuriyar Nijar ta ce ta haramta ayyukan wasu kamfanoni masu zaman kansu waɗanda suke kula da harkokin tsaro a duk faɗin ƙasar, bayan da ta ce ta janye lasisin da ke ba su izinin gudanar da aiki. Yayin da bata bayyana dalilan ɗaukan wannan mataki ba, masana harkokin tsaro da 'yan fafutuka sun bayyana yadda suke kallon lamarin, musamman ma a wannan lokaci da ƙasar ke fama da ƙalubalen tsaro. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga Yamai.
Kamfanonin da ofishin ministan cikin gida ya haramta wa gudanar da aiki sun hada da Securicom da Garnet Security da Manga Security. Masu kula da harkokin tsaro ne ta hanyar ba da hayar masu gadi ga ofisoshin da suka hada da kamfanoni masu zaman kansu, bankuna da ofisoshin jakadanci da na manyan ma'aikatan ƙasa da ƙasa. Haka kuma irin waɗannan kamfanoni kan kula da tsaro a yayin manyan tararraki da bukukuwa daban-daban a ƙarƙashin wani tsarin da gwamnatin Nijar ta amince da shi yau shekaru kusan 30. Wani ɗan fafutuka a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Sovole Nijar, Salisu Amadu, wanda ya yi na'am da matakin, na cewa yanayin da ake ciki a yau a wannan ƙasa ya kai matsayin da tilas gwamnati ta bi irin waɗannan kamfanoni sau da ƙafa.
Ka san abin da shi tsaro, ita gwamnatin tana yiwa akwai wani renseignement da ya zo mata a bisa kan wannan ma'aikatocin. Kai tsaye a tsaye da ma'aikata haka da mutane wajen ɗari nawa ko kuma wajen mutum nawa. Amma in ya zamanto ita gwamnati duk abin da zai raunana mutuncin ƙasa ko darajarta, ba za a tsaya ba a waiwaya ko kuma a saurara ba su kan irin abin.
Sanarwar gwamnatin bata fayyace mafarin haramtawa waɗannan kamfanoni gudanar da aiki ba. Na tuntuɓi sakataren ma'aikatar cikin gida Sumaila Idi Ɗanbuzu ta waya domin neman ƙarin haske. Sai dai bai ɗaga wayarsa ba, haka kuma na tura masa saƙon text ta WhatsApp, bai bani amsa ba har zuwa lokacin aika wannan rahoto. Tuni dai masana sha'anin tsaro irin su Abdurrahman Alkasum suka fara hasashe kan abin da ka iya zama silar matakin gwamnatin ta Nijar.
A kowace ƙasa akwai irin wannan kamfanoni na gadi. Wasu ƙasashe ma za ka tarda har suna amfani da bindigogi. Ƙasashe kamar na gabacin Afirka ko tsakiyar Afirka ko ƙasashe irin su Haiti, watakila ko wasu sharuɗa da aka gitta musu na aiki aka ga sun hita daga ciki, wanda kuma wasu zakatar da ko tsohin ma'aikata ne na tsaro ake ɗauka irin wannan ayyukan. To watakila ita ma gwamnati wani abu ne wanda za ta sa hannu a.
Kamfanonin tsaro masu zaman kansu sama da 200 ne aka kafa a 'yan shekarun nan a Nijar, abinda wasu ke danganta shi da kasancewarsa wata hanyar samun kuɗaɗen shiga a sauƙaƙe. To amma wani ɓangare ɗimbin 'yan ƙasa sun samu aikin yi a dalilin kafuwar irin waɗannan ma'aikatu. Wasu majiyoyi na hasashen yiwuwar samun hannun jarin wasu ƙasashen yammaci a wasu daga cikin kamfanonin tsaro masu zaman kansu a wannan ƙasa.
Ita gwamnati dole ta riƙe wannan monopolikin nata na maganar tsaro, amma saboda ita gwamnati ba ta iya ba da jami'in tsaro kowane gidan mutum ko wanda ke buƙata a ce a yi gadin shi, saboda su ma jami'an ba su isa ba. Kenan shi yasa ake ba da dama kirkiro da wannan abun bisa kuma sharuɗoɗi.
Kawo yanzu kamfanonin da abin ya shafa ba su mai da martani wa matakin na hukumomi ba. Haka kuma ƙungiyar shugabannin kamfanonin tsaro masu zaman kansu ma bata bayyana matsayinta ba dangane da wannan al'amari. Kuma yunkurin jin ta bakin shugaban kamfanin GSP, wani kusa a ƙungiyar da na kira ta waya, ya ci tura. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Sule Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa, wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga Baba Yakubu Makeri zai sake dawowa da ci gaban labaran duniya.
Wani jirgin ruwan 'yan kasuwa da ke tafiya ta mashigin tekun Aden ya ga wasu fashe-fashe a kusa da jirgin, kamar yadda hukumomi suka faɗa a yau Asabar. Mai yiwuwa hari na baya-baya ne da 'yan tawayen Huti a Yaman suka yi yunƙurin kaiwa a mashigin ruwan. Wutar da ake zaton 'yan Huti suka buɗe na zuwa ne bayan nutsewar wani jirgin ruwan tuto a wannan mako. Lamarin da ake gani tamkar wani sabon tashin hankali ne daga Huti da ke samun goyon bayan Iran a yaƙin da suke yi na kai hare-hare kan jiragen ruwa a muhimmin mashigin teku game da yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. A hali da ake ce kuma, jama'an Amurka sun faɗa cewa an bayar da umarni jirgin ruwan Amurka USS Dwight D. Eisenhower da ke jagorantar martani da Amurka ke yi kan hare-haren Huti da ya koma gida. Kaftin ɗin jirgin da aka kai wa harin da yammacin jiya Juma'a ya ga fashe-fashe a kusa da jirgin, in ji cibiyar ayyukan kasuwancin jirgin ruwa a ma'aikatar tsaron Birtaniya. A ƙarshe, wani jirgin ruwa masu yawon shaƙatawa ya kuɓutar da bakin haure 68 tare da gano gawarwakin mutum biyar a cikin wani kwale-kwalen kamun kifi na gargajiya da ke tafe a tsibirin Kanari da ke gabar tekun Atlantika, in ji hukumar ceto ta ruwa ta ƙasar Spaniya a shekaran jiya Alhamis. Sanarwar ta ce wani jirgin ruwan dakon mai da ya taso daga arewa maso yammacin Spain zuwa Brazil ya hango kwale-kwale da ke tafiya da ranar Laraba a nisan kilomita 815 kudu da tsibirin Tenerife, ɗaya daga cikin tsibirai bakwai na Kanari. Hukumomin Spain sun karkatar da jirgin ruwan yawon shaƙatawa mai suna Insignia domin ceto bakin hauren. Ma'aikatan jirgin Insignia sun kuma gano gawarwakin uku daga cikin biyar wanda ke cikin jirgin kamun kifin. An bar gawarwakin mutum biyu a teku saboda rashin kyawun yanayi da ke kawo cikas ga tsamo su. Kwale-kwalen da aka gina irin na gargajiya da aka fi sani da pirogues, masunta ne a ƙasashen Mauritania da Senegal ke amfani da su.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Idan muka koma Ghana, a daidai lokacin da ƙasar ke tunkarar babban zaɓen da za a yi a watan Disamba na shekarar 2024, manazarta na ƙara nuna damuwarsu akan yadda ƙananan makamai ke yaɗuwa a ƙasar, inda suke gargaɗin cewa rashin shawo kan yaduwar makaman zai iya haifar da babbar barazana ga tsaro a lokacin zaɓe da ma ƙasar baki ɗaya. Wakilinmu Hamza Adam daga Kumasi na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
An dai samu wani yanayi mai cike da tada hankali a nan ƙasar Ghana, inda daidaikun mutane ke amfani da ƙananan makamai wajen tsoratar da masu ikon kada kuri'a a lokacin yin rajistar masu kada kuri'ar da kuma ma ranar zaɓe. Ana amfani da ƙananan makaman ne don ɗakile ayyukan jam'iyyun siyasu kamar yaƙin neman zaɓe da dai sauransu. Waɗannan al'amurra na da illa ga harkokin zaɓe yayin da suke sanya fargaba a zukatan masu ikon kada kuri'ar, tare da ma hana su zuwa rumfunan zaɓe domin kada kuri'ar su. Malam Muhammad Sani na daga cikin waɗanda suke fargabar yiwuwar za su iya tsunduma cikin matsala fa har in sun kai jiki a rumfan zaɓe, la'akari da mace-macen da ma aka yi a lokacin zaɓen shekarar 2020 da adadin mutanen da suka rasa rayukansu ya kai takwas. Wani rahoton baya-bayan nan da hukumar kula da ƙananan makamai ta ƙasar Ghana ta fitar ya nuni da cewa kimanin miliyan 1.2 daga cikin miliyan 2.3 na ƙananan makamai da ke hannun daidaikun jama'a ƙasar ne suka samar da su ta hanyar doka, abin da ke ci gaba da haifar da fargaba tsakanin jama'a ƙasar, musamman yayin da jam'iyyun siyasun ƙasar suka fara aiwatar da kamfe ɗinsu na zaɓen da za a kaddamar a bana. JB Asante mai kula da tsare-tsare ne tare da sanya ido a hukumar kula da ƙananan makamai ta ƙasar Ghana ya bayyana cewa
The remaining 1.1 deɛ ɛyɛ unaccounted for.
Sauran miliyan 1.1 daga cikin makaman da jama'ar ƙasar suka mallaka ba a kai ga tantance wurin da suke ba. Bindigogi kamar ruhi ne, lokacin da kuke da bindiga zai iya shafar yadda kuke tunani. A don haka akwai muhimmanci ƙwarai da mu ƙarfafa ɗaukan matakai a kai, in ji shi. Dalilan da sun ka janyo kwararar ƙananan makaman a Ghana sun hada da cinikin makamai ba bisa ka'ida ba da safarar su kan iyakokin ƙasa da kuma rikice-rikice a wasu ƙasashe masu makotaka da Ghana. Bugu da kari, wasu 'yan ƙasar Ghana da ke zaune a ƙasashen waje na yin safarar bindigogi ne a ɓoye ta hanyar ɓoye su a cikin kayansu tare da kaucewa bukatun rajista, a cewar kwararru. Umar Sanda Ahmad mai sharhi ne kan al'amuran tsaro na yau da Kullum ya ce ya kamata da gwamnatin Ghana ta hanzarta ɗaukan mataki.
Ya kawo tangarda in dai ba tashi an da mataki, a duba yadda za a yi a rage adadin, in ma a yi ma mutane magana su fito da shi ya so rajistan. Waɗanda suke da waɗannan bindigogi da sauran mataki duka suna da wani tunani ba na alheri ba. Waɗanda suke da su kaɗan ne suke himayan kai, wannan nan ya rajista na domin ya kiyaye shi da kanshi da zuriya.